Har yanzu dai wato Ma'u tana matuƙar shan wahala a cikin wannan shahararren shiri mai dogon zango na cikin shirin Garwashi, inda har yanzu mahaifin Ma'u bai daina siyar da mutuncin Ma'u ba, inda a yanzu haka duk wanda zai ba shi 'yan kuɗaɗe wato tabbas shi zai aura wa Ma'u. A yanzu dai za ku ji irin cikakkiyar cakwakiyar da ake tsakanin Yaya Mudan da kuma mai gidanta na wajen aiki Ma'u, inda mai gidanta ya yunƙuro da masifar son zai aure ta, inda ya zo ya samu mahaifin Ma'u da maganar auren Ma'u, amma fa da Yaya Mudan shi ma ya yunƙuro zuwa wajen mahaifin Ma'u domin su tattauna game da maganar auren Ma'u, sai ya tsaya ya tsam a cikinsu yake tantance wanda ya fi wani kuɗi da kuma wanda zai kai wa buƙatarsa ya biya masa ta cikin kuɗi, to tabbas babu makawa shi zai ba wa 'yarsa wato Ma'u. Inda a yanzu haka dai mahaifin Ma'u ya kasance ya maida Ma'u hannun jarin da yake samun kuɗi a wajenta. Sabida tabbas a duk lokacin da wani ya fito domin ya auri Ma'u, to babu shakka mahaifin Ma'u zai rinƙa kai masa buƙatunsa na kuɗi har ma ya gaji ya manta da auren Ma'u. Ma'u dai ta kasance wannan abubuwan suna matuƙar damun halayen mahaifinta da yake da su. Tana jin cewa ba ta son abin da zai ɓata wa mahaifinta rai, amma kuma abubuwan da yake yi wa Ma'u hakan dai Ma'u ba ta jin daɗin wannan al'amari sakamakon cewa yana siyar da mutuncinta. Ba kowa ne zai rinƙa ganin mutuncinta ba, musamman ma wannan lokaci da ta daɗe ba ta yi aure ba, da ta yi kuma auren sai ta fito. Kamar dai yadda Alhaji Baƙo ya yi mata, inda a daren aurenta na farko a wannan daren ya sako ta sabida ta ƙi ta ba shi haɗin kai, inda a yayin da uwar gidansa ta zo inda ta ba shi umarnin cewa ya saki Ma'u. Nan take a daren auren ya saki Ma'u ta dawo gida. Tun daga lokacin wato Yaya Mudan yake bibiyarta da kuma mai gidanta a wajen aiki, inda Yaya Mudan yana da uwar gida a gefe, inda baya ganin mutuncin uwar gidan, inda uwar gida ba ta matuƙar daraja Yaya Mudan. Wato mutunci da biyayya da kuma sanin ya kamata a wajen Ma'u shine ya ƙara karkato da hankalin Yaya Mudan domin ya nemi aurenta don samun farin cikin kansa, inda a wannan gida a wajen uwar gidansa wato Yaya Mudan baya wani samun farin ciki da annashuwa kamar yadda yake samu, musamman in ya zo zance wajen Ma'u. To a yanzu haka dai kada ku sha'afa, kada ku manta da jin wannan sharhi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. Idan ya kasance shine zuwanku wannan tasha tamu ta farko, da ku daure ku danna mana subscribe, kana ku daure ku danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ku rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To masu sauraro, sai ku gyara zama ku bi mu a sannu a hankali daki-daki dalla-dalla domin jin cikakkun sauran sharshin da muka zo muku da shi a cikin wannan ƙayatacciyar tasha ta D.